To masu kallo da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci daga nan ɗakin labaru da al'amuran yau da kullum na Standard Voice TV Kaduna. Ga labaran duniya, mai karantawa Idris Abdulkarim Manzo Ikara. Amma dai da farko ga kanunsu. Ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan Arewa ta ce ba za ta mara wa kowanne ɗan takarar shugaban ƙasa baya ba a zaɓen shekarar 2027. Obasanjo ya ce hukumar leƙen asirin Amurka na tallafawa ƙungiyoyin ƙwadago tun a lokacin da ya karɓi mulkin ƙasar nan a shekarar 1999. Ƙungiyar ƙwadago ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta dakatar da dokar haraji a nan take. Haka ma dai za a ji cewar hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta koka da bita kullum da 'yan siyasa ke yi. A ƙasashen ƙetare kuwa, ofishin kare haƙƙin bani Adam na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce cin zarafi da mamaya da ƙasar Isra'ila ke yi a Falastinu ya yi kama da wariyar jinsi. Yanzu kuwa ga labarin bi da bi. Ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan Arewa ta bayyana cewa ba za ta mara wa kowane ɗan takara baya ba a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Sai dai ƙungiyar ta ce za ta yi hira da masu neman takarar shugabancin ƙasa cikin watanni 6 masu zuwa domin tantance manufofinsu ga yankin Arewa. Da yake zantawa da jaridar Leadership a birnin Kaduna, sakataren yaɗa labarai na ƙasa na ƙungiyar, Farfesa T.A. Muhammad Baba, ya ce za a tambayi masu neman takarar kan shirye-shiryensu na shawo kan matsalolin tsaro da talauci da ke addabar arewacin ƙasar nan. Kafin kammala zaɓukan fidda gwanin na jam'iyyun siyasa, daga cikin fitattun masu nuna sha'awar takara akwai shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar da tsohon gwamnan jihar Anambra Peter Obi da tsohon gwamnan jihar Rivers Chibuike Amaechi da Gbenga Olawepo Hashim da Adewale Adebayo, waɗanda dukkaninsu sun nuna aniyar su ta tsayawa takarar shugabancin ƙasar nan a shekarar 2027. Tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya bayyana cewa a lokacin da ya karɓi ragamar mulkin ƙasar nan a shekarar 1999, wani ɓangare na ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC na samun tallafi daga hukumar leƙen asiri ta Amurka. Ya ce wannan ne ya sanya ya yanke shawarar sake fasalin harkar ƙwadago a Najeriya domin samar da ƙungiyar ma'aikata mai zaman kanta wadda ke ƙarƙashin ikon cikin gida. Obasanjo ya tuna cewa kafin aiwatar da sauye-sauyen, manyan cibiyoyin ƙwadago biyu a ƙasar na samun tallafi daga hukumomin leƙen asiri a ƙasashen waje tun daga lokacin yaƙin cacar baki. Ya bayyana hakan ne a ɗakin taro na 'Yar'adua da ke birnin tarayyar Najeriya Abuja, wajen bikin cikar tsohon shugaban ƙungiyar ƙwadago wato NLC Hassan Sunmonu shekaru wato 85 da kuma ƙaddamar da littafi domin girmama shi. Shugabannin ƙungiyoyin ƙwadago sun sake buƙatar gwamnatin tarayya da ta dakatar da aiwatar da sabbin dokokin haraji nan take domin kaucewa rikici tsakanin gwamnati da ma'aikata a tarayyar Najeriya. Ƙungiyoyin na NLC da TUC sun ce an tsara da kuma fara aiwatar da dokokin harajin ba tare da shigar da ra'ayoyin ma'aikata na ɓangaren gwamnati da masu zaman kansu ba. Shugaban ƙungiyar NLC Joe Ajaero ya yi wannan gargaɗi ne a birnin tarayya Abuja a ranar Laraba yayin ƙaddamar da tarihin rayuwa domin girmama tsohon shugaban ƙungiyar Hassan Sunmonu da kuma bikin cikarsa shekaru 85 a duniya. To a can jihar Zamfara kuwa, gwamnan jihar ne Dr. Dauda Lawal ya ce shirin ceto da gwamnatin suke aiwatarwa na tafiya kan hanya kuma yana haifar da sakamakon da ake buƙata. Gwamnan ya bayyana hakan ne yayin da yake duba ayyukan da gwamnatin jihar ke gudanarwa a ƙaramar hukumar Shinkafi. Cikin wata sanarwa daga mai magana da yawun gwamnan jihar Suleiman Bala Idris, ta ce a Shinkafi gwamna Lawal ya ƙaddamar da shirin tallafawa al'umma wanda Bello Hassan Shinkafi, wakilin mazaɓar Shinkafi da Zurmi a majalisar wakilai, ya ɗauki nauyi. Shirin ya shafi mutane kimanin 2,000 da suka amfana da motoci na alfarma da keke mai kafa uku da kuma babura har ma da injinan ɗinki da dai sauransu. Hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ta yi gargaɗi cewa waɗansu 'yan siyasa na ɗaukar mutane a kafafen yaɗa labarai da ƙungiyoyin fararen hula domin gudanar da kamfe na ɓata suna a kanta da kuma shugaban hukumar Ola Olukayode a kwanaki masu zuwa. Hukumar ta EFCC ta ce manufar wannan kamfen ita ce ɓata kyawawan aikin da hukumar ke yi a baya-bayan nan da kuma zubar da mutuncin shugaban hukumar. Sai dai hukumar ta ce tana sanar da duk waɗanda aka ɗauka cikin wannan mummunan shirin cewa ana sanya idanu sosai akan ayyukansu, kuma hukumar ta EFCC ba za ta amince da duk wani yunƙuri na karkatar da ita daga aikin ƙasa na inganta gaskiya da riƙon amana ba. A can jihar Filato, waɗansu 'yan bindiga sun kai hari kan makiyaya a daren Talata, inda suka halaka mutum ɗaya tare da jikata wani a kusa da al'ummar Giro da ke ƙaramar hukumar Jos ta Kudu a jihar Filato. Shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Cattle Breeders Association of Nigeria, MACBAN, na jihar, Ibrahim Yusuf Babayo, wanda ya tabbatar da faruwar lamarin, ya bayyana harin a matsayin abin takaici da rashin imani. Ya ce harin ya faru ne da misalin ƙarfe 8 na dare a wajen garin Gero, lokacin da waɗanda aka kai wa harin ke dawowa inda ake ajiye shanunsu. Shugaban MACBAN ya zargi waɗansu 'yan ƙabilar Birom da kai harin, yana mai cewa an kai rahoton lamarin ga hukumomin tsaro. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, babban alƙalin Iran ya yi gargaɗi ga masu zanga-zanga da suka fantsama tituna sakamakon taɓarɓarewar tattalin arziki. Yana mai cewa ba za a yi sassauci ba ga duk wanda ya taimaka wa maƙiyar ƙasar musulunci ta Iran. Yana zargin Amurka da Isra'ila da haddasa rikici. A daidai lokacin da rikice-rikice ke ƙaruwa, Iran na fuskantar matsin lamba daga ƙasashen duniya, bayan shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar cewa idan Tehran ta kashe masu zanga-zangar lumana, Amurka za ta ɗauki mataki a nan take. Haka kuma Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya nuna goyon bayansa ga masu zanga-zangar, yana mai cewa akwai yiwuwar al'ummar Iran na ɗaukar makomarsu a hannunsu. Da yake jawabi ga ɗaliban makarantar soji, Manjo Janar Amir Hatami, wanda ya karɓi mukamin babban kwamandan rundunar sojin Iran bayan halaka waɗansu manyan kwamandojin soji a yaƙin kwanaki 12 wanda Isra'ila ya ce ƙasar za ta yanke hannun duk wani mai kai hari. Ofishin kare haƙƙin bani Adam na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kira ga Isra'ila da ta rusa dukkanin matsugunan da ta gina a yammacin kogin Jordan. Yana mai cewa danniya da mamayan da take yi wa Falasɗinawa na kama da tsarin wariyar launin fata. A cikin wani sabon rahoto da aka fitar a ranar Laraba, ofishin ya zargi Isra'ila da nuna wariya ta tsari ga Falasɗinawa, ciki kuwa har da takaita zirga-zirga da shingayen ababen hawa. Ciki kuwa har da takaita zirga-zirga ta shingayen bincike da kuma hana su samun hanyoyin albarkatun ƙasa da filaye da muhimman ayyukan jin daɗin jama'a. To duka-duka labaran na Standard Voice TV kenan a wannan lokaci. Idris Abdulkarim zai karke cewa a huta lafiya.